Ita dai layya wato tana daga cikin sunnoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika, ya ce wanhar. Yake ce mun maka kyauta da alkausara, don haka ka yi sallah ga Ubangijinka, sannan kuma wato ka yi yanka ko ka yi soka. Annaharu yana ɗaukar yanka, duk da wasu malamai sun fassara da wata ma'anar daban, amma dai wannan ma'anar ita ce tafi fitowa. Ranar sallah liman zai yi yanka. Idan liman ya gama huɗuba sai ya kama tasa dabbar sai ya yanka. Duk da cewa wasu limaman da yawa ba su da ƙarfi, ba sa iya yi. Wani zai iya cewa me yasa sai liman ya yanka a gaban mutane sannan za a yanka? Abin da yasa ake yin haka saboda shi in ka yanka kafin ranar sallah, duk wanda ya yanka kafin sallar idi to ba yankan layya yayi ba. Wannan ya yanka dabba ce ta nama kamar yadda muke cewa balangu yanka. Haka kuma wayannan yanka ana yin su ne kwana wato wuni 4 ake yi, dare 3 wuni 4. Ranar sallah wuni 1, washe garin sallah wuni na 2, washe gari wuni na 3, washe gari kwana na 3 shine wuni na 4. Daga inda la'asar ta yi ranar 3 ga sallah kenan, to daga nan yanka ya riga ya ƙare kuma an gama shi. Duk wanda i yanka bayan wannan lokacin dabba i yanka balangu i yanka. Inda ba a sallar idi sai mutum ya ƙi yankawa ya tsaya ya bari sai ya kirdadi lokacin da yake tabbatar da yanzu an yi sallar idi a guri kaza, to sai i yanka. Dabbobin da ake layya da su wato dabbobi ne kamar guda 3 ko kuma mu ce 4. Da farko dai akwai raƙumi. Raƙumi baya yin layya sai ya kai shekara 5, shi ne wato ainihin saniyi kenan. Wanda ya kai shekara 5 shi ne ake so wato a yi layya da shi, kamar yadda hadisin Barra'u bin Azib ya tabbatar mana. Sannan dabba ta biyu ita ce saniya. Ita kuma saniya saniyyinta a ciki sai wanda ya shekara 2 shi ake buƙata. Dabba ta uku ita ce ganam gaba ɗaya. An ce ganam dabbobi ƙanana. Rago shi ne ya fi dacewa, shi aka fi so. In ba a samu rago ba, tinkiya. In ba a samu waɗannan ba sai a sa akuya, a kowace ɗan akuya sai kuma akuya. To waɗanda ba a so a yi layya da su, su ne waɗanda suke da siffa guda 4, su ba a layya da su. Siffa ta farko dai a same ta ba ta da lafiya, kamar a sami mai iri ciki da ruwa ɗin nan mai timemin ciki, kamar da ƙaho ɗaya ya karye watakila haka zaga yana yi, kamar wadda take da tsagaggen kunne. Duka waɗannan siffofi ne waɗanda ba sa ba da sha'awa a wajen yin layya. Amma in dai ba haka ba to za a iya layya da ita. Mara lafiya ba a layya da ita, ramammiya ƙanjamammiya kenan ba a layya da ita, wadda take da wani rauni a jikinta ta karye, ƙafafunta sun karye ko ƙafarta ɗaya ta karye, ba a layya da ita. Wadda wani abu ya doke ta ko aka kaɗe ta ta faɗi ba ta iya motsawa, ita ma ba za a yi layya da ita ba. An fi son rago. Ragon nan kuma son samu ya zama ya kai wata 6. Don na manta ɗazu ban faɗa ba da nake faɗar shekarun dabbobi. A rago sai ya kai wata 6, daga wata 6 zuwa sama, ko kuma wata 8. Duk malamai sun yi magana akan wannan. Shi ake kira da suna jiz'a, zai tafi zuwa sama. Tinkiya wata 6 ko kuma wata 8 zuwa sama, in ya shekara shi aka fi so. In ba a sami shekararre ba to kada ya ƙasa da wata 6. A rago kenan da tinkiya. Amma akuya ko ɗan akuya sai wanda ya shekara. Shi ba a magana ɗan wata 6 ko kuma ɗan wata 8, sai wanda ya shekara akuya da kuma rago. To rago a same shi mai fari da baƙi ko mai kwalli, irin mai idanun nasu da baƙi ɗin nan a kansa, ƙafafunsa da baƙi, shine wanda manzo Allah irinsa ne manzo Allah yanka, wanda mai ruwaya yake cewa nasa wanda manzo Allah yanka yamshi fi sawadi wa yabruku fi sawadi, yana tafiya a cikin baƙi kuma yana kwantawa a cikin baƙi. Ma'ana nan cikinsa ma baƙi ne, in ya kwanta a cikin baƙi yake, ƙafafun ma da abin nan ɗin baƙi a jikinsu, idanun ma akwai zanen baƙi a jikinsa, ƙosashe mai mai. In kana da iko ka yi, in baka da iko kar ka yi. Mu a ƙasar mu an ɗauka layya sai magidanci shi kaɗai ne yake yin layya. A'a, layya tana nan akan kowanne musulmi da yake da iko da zai yi ta. Ba a ce wai sai baligi ba, ba a ce sai namiji ba. A'a, mace tana layya, namiji yana layya, saurayi yana layya, budurwa tana layya. Amma mu sai muka ɗauka da saurayi da budurwa su ba sa yin layya, sai babansu kawai shine zai layya. Kaga matashi ya fi babansa kuɗi amma bai yanka komai ba, ya yi zamansa yana jira a yanka a gidansu a ci.
In ba ya yanka a gidansu ba zai ba. Idan mutum ya yanka layya, to ana so ne son samu ya raba ta gida uku. Kaso biyu, ɗaya sadaka, ɗaya kyauta, ɗayan kuci na uku ya ci a gidansa, wannan shi ake so. Kana iya ajiye naman layyanka in ma zai shekare shekara, babu wani laifi a cikinsa. Duka wannan za ka iya yi.